Rukayya Abba Kabara.
Mai sauraro, barkamu da sake kasancewa tare a labaran hantsin wannan rana ta Talata. Ga kanin labarin da muke tafa da su. 'Yan ta'adda a jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya sun yi garkuwa da mutane 50 da suka je wajensu don yin sulhu. Kotun soja a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta tabbatar da hukuncin kisa kan wasu mutane sama da 50. Iran da Isra'ila sun sanar da kawo ƙarshen kaiwa juna hare-hare, ko da yake sun bar gargaɗi mai zafi. To madalla, yanzu ga labarin bi da bi. A Najeriya, 'yan bindiga sun yi garkuwa da dattijan garin Magamin Diddi da ke yankin karamar hukumar mulkin Maradun a cikin jihar Zamfara su akalla 50 waɗanda ke halartar tattaunawar sulhu da 'yan bindigar. Faruk Muhammad Yabo na ɗauke da ci gaban labarin.
Dama dai masu iya magana na cewa wanda duk ruwa suka koro suka kai mai ga kunnuwa, in aka bashi takobi mika hannuwa yake. A taƙaice dai abin da ya faru kenan tsakanin mutanen Magami da 'yan ta'adda, kamar yadda wannan malami daga ƙauyen yake cewa.
Da yake dama suna jin haushin al'ummar garin kuma sun hana su sakat, sai sun kai amfani da wannan dama da suka zo sai suka kwashe su.
Wato tun farko dai su 'yan bindigar su suka nemi sulhun kenan.
Su da kansu suka nemi sulhun, su kuma da ma al'ummar gari suna so tunda suna so su yi noma.
Na yi ƙoƙarin ji daga shugaban ƙaramar hukumar mulkin Maradun, amma hakan bata samu ba, sai dai wani dattijo daga cikin shugabannin al'umma yankin ya ce dole ce ta sa al'ummar ƙauyen mantawa da tuntuɓar hukuma kamin yanke hukunci.
Eh, lura da babu wata mahita, dole sai wannan, saboda ba wata hukumar ta kai agaji tsawon kusan wata 7 ana cikin halin haɓula'i. Ko kasuwa za ku sai an yi tattar maka a sannan a kira soji su masu kwamboyi su je su sauƙi shiri su dawo. To shi yasa su manyan garin suka shirya a yi sulhun da su, sai a bari a yi noma saboda kasancewa ga damuna. To shi makasudin haro wannan matsalar.
Masani harkokin tsaro squadron leader Aminu Bala Sokoto ya ce bai ga laifin mutanen ƙauyen ba akan matakin da suka ɗauka.
Hakikanin gaskiya ni na sha magana. Ko dai a ba mutane makamai su zo su yaƙi, ko kuma a zo a yaƙe su. Abin da ka nuhi yaƙi na ka a ɗauke ƙafa. A sa su ƙarƙashin tanshin da ya kasancewa su kansu ba san inda suke ba. Wallahi ba ni ganin laihin su mutanen gari, saboda ka san mutum in shina abin nan ko takobi ka bashi inda ya faɗa rijiya shina riƙawa.
Ƙauyen Magami dai na arewa maso yammacin Maradun ne cikin tsakiyar daji. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
To Najeriya ta sauya ranar da za ta fara kwaso 'yan ƙasarta daga Afirka ta Kudu waɗanda ke cikin haɗari a sakamakon ɓarkewar rikicin ƙin jinin baƙi da yanzu haka ke faruwa a ƙasar. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Najeriya Kimiebi Ebienfa shi ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Ebienfa ya ce ɗebo 'yan Najeriya da aka yi niyyar farawa a jiya Litinin an ɗage shi zuwa Laraba, wato gobe, sakamakon wasu matsaloli da suka taso. Za a yi amfani da jirgin Air Peace wajen ɗebo mutane 270 ba tare da sun biya ko sisin kwabo ba, in ji ma'aikatar ta harkokin waje. Jamhuriyar Nijar ta sanar da kaddamar da kwamitin da zai jagoranci shirin buɗe iyakar ƙasar da makwabciyarta Jamhuriyar Benin wadda ke kulle tun bayan takun sakar da ƙasashen biyu suka faru. Wannan mataki na zuwa ne bayan ziyarar da shugaban Benin Romuald Wadagni ya kai Nijar tare da ganawa da Janar Abdurrahman Tchiani. Wato Intinikar Alhassan mai sharhi ne kan lamuran da suka shafi Nijar ya bayyana fatan da suke da shi ga wannan sabon kwamiti.
Kwamiti wannan kaman ɓangaren Nijar ne aka sa shi, kuma za su yi nazari ne bisa kan abu wanda ya shahi insecurity wannan da kuma abu wanda ya shahi kaman ɓangaren talaka, mi talakawa suka ji, kuma su saurari ra'ayin talaka, wai talaka na son buɗe iyakan nan ko ba sa son ta. Ka gani kenan in ka tsaya ma ka diba ka gani kaman za a ma cewa kamar wannan kwamiti an sa shi dai ne saboda a ba talaka dama a ji ra'ayin talaka, kuma banda ra'ayin talaka kuma ya ba su dama su yi bincike su sani wai alal hakika buɗe iyakanmu da Benin abu ne wanda zai kawo mana alheri ko ba abu ba ne wanda zai kawo mana alheri, kuma su bincika su gani abu ne wanda in aka yi shi ba SK zai kawo amfani game da abu wanda ya shahi tsaro cikin ƙasanmu ko ba zai kawo amfani ba.
Intinikar Alhassan mai sharhi kan lamarin da suka shafi Jamhuriyar Nijar.